أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda a cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Litinin, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 3, miladiya 2026, ya yi muwafaka da 12 ga watan Ramadan a hijira 1447. Mun zo kuma zama na 25 a cikin karatunmu mai taken At-Tanwir bi Suratin Nur, wanda tafsirin mu ne na Suratin Nur muka zaɓi mu yi rubutu a kai insha Allah. ‘Yan uwa masu mutunci, shi Alƙur'ani shine mai nasihan da baya algushu, kuma littafi ne wanda yake da labarin mutanen farko da mutanen ƙarshe, yana da gargaɗi, yana da bushara, ya zo da ƙisoshi, ya zo da hukunce-hukunce. Littafi ƙwara ɗaya da Allah ya ya zamo tsarin rayuwar ɗan adam, sannan Allah ya masa shaida ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, sauƙaƙe ne daga mai renon talikai. Duk wanda ya maida shi jagora zai kai shi zuwa aljanna, wanda ya maida shi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana iya zama hujja gare ka ka shiga aljanna, yana iya kuma zama hujja akan ka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. Yan uwa masu mutunci, a karatunmu da ya gabata jiya, ina ga mun karkare wajajen aya na 38 ne in ban yi kuskure ba, wanda haka zai kai mu karatu aya na 39 da kuma aya na 40 in lokaci ya bamu. Wanda a jiya wannan ayan da Allah subhanahu wata'ala ke cewa fi buyutin azina, a cikin gidaje ne Allah ya yi izini, ma'ana gidan annabta, a nan ne Allah ya yi izini a ɗaga a ambaci sunansa. Mun zo da riwayoyin a'immatul atahar alaihi salam da ke nuna girman wannan gidan, da cewa shi wannan gida madogara ne, cewa wannan gida nan ne ma'azar sirrin Allah, cewa wannan gida shine jirgin hito, cewa wannan gidan shine wanda attamkan ƙofa ta Bani Isra'il da Allah ya ce Bani Isra'il wadkhulul baba sujadan. To ga wannan al'umma, wannan gidan na iyalan gidan annabta shine madadin sa ce yayi ɗemuwa. Shine ake cewa wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba, yayi mutuwa irin mutuwan jahiliya. Allah bai yarda ba ya anshi ibadan wani mai ibada a wannan al'umma ba da wilaya iyalan gidan annabta ba. Yake wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirce. Qultu, nace wa madatul balaghiyya min nuril ayataini wa tasawiril masir al a'mal al kafirina. Anan Za mu je ma ayan da ke magana akan ayyukan kafirai, don haka za mu yi haskawa a balagance daga hasken bayani na ayoyi guda biyu, taswir masiril a'malil kafirin, yadda za mu sawwara, an gane, ya zama kamar an zana, ka dinga ganin wani allo a gabanka na ayyukan kafiran da suke karɓan wulaya. Hatani al-ayatani al-karimatani, wayannan ayoyi guda biyu masu daraja, masu mutunci da za mu karantawa, min suratin Nur, daga suratin Nur, turiyanil mashhad al-khatami, suna gwada muna mashhad, wani magana, abinda zaka riska na cilas, li a'malil kafirin, ga ayyukan kafirai. Babu makawa, abinda za mu karanta a wannan ayoyin shine abinda kafirai za su riska. Mustahdimatani tashbihu tamsili albari, wayannan ayoyi sun yi amfani da ƙa'idan balaga ta at-tashbihu at-tamsili wanda yake kwararre, domin Allah ne ya zo da misali da tashbihin, allazi yusawwiru al-ma'na al-mujarrad bi surati al-hissiyya mutakamila, wanda yake nunawa shi wannan tamsilin da Allah, misalin da Allah ya kawo, yana sawwarawa da ma'ana tsirautatta da sura hassiya wadda ake ji cikakka, li yursaha fin nafsi wal aqal, dan ya tabbatar a cikin rai da hankali, innaha lawhatun fanniyatun badi'atun tata'allafu min mashhadaini mutakamilaini. Dan mu iya gane cewa ita wannan wani allo ne, allo ne fanni mai kyau. Menene lawhul fanni? Kun gane lawhul fanni? In an ce lawhul fanni, me lawhul fanni? Irin zanen da mai zane ke ɗaukan alƙalami ya zana wani abu wanda a cikin ƙwaƙwalwarsa ko? To ita waɗannan ayoyi, inda mai alƙalami ya ɗau alƙalami ya zana me ake nufi, zai iya zanawa, sai ka to ka sa shi a ƙwaƙwalwanka don ka ga misalin aikin wanda yake karɓan wulayan iyalan gidan annabta. Ina fatan fahimce ne. Shi a zama da shi. An gane ko? Wanda wannan allo na fanni mai kyau ya tattara daga mashhad guda biyu, ma'ana misalai ne kwara biyu, mutakamilai ne amma cikakku. Al-mashhad al-awwal sarabul a'malu da'i'a. Mashhad na farko shine za mu yi magana akan sarab. Sarab shine kawalwalniya. Me kawalwalniya? Hai. Me kawalwalniya? Aji. Ba Hausan ku bane kenan. To me ruwan fako?
Wanda da rana ake ganin sa su
Aha. To shine kawalwalniya. Kun gane yanzu? To da haka za ta yi muna magana akan sarabul a'mali abda'i'a, yadda ayyukan da suke ɓatattu waɗanda ba a yi su kan nizami ba da imani irin na wulaya suka zamo kamar sarab, kamar ruwan fako ne. Allah yake cewa wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu az-zam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fa waqahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Wanda suka kafircewa wulayan iyalan gidan annabta, ya jama'a, a amaluhum, ayyukansu, kasarabin, kaman kawalwalniya ne. Zai ga cewa ai yana da ƙoƙarin sallah da azumi da zakka. Kuna ganewa? Yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, yana taimaka ma al'umma, yana sadakoki, komai yana yi. Amma duk wannan aiki kasarabe, tamkan kawalwalniya ne, biqi'atin, gabagire wanda yake wuri madaidaici. Yahsabuhu zama'anu ma'an, zama'anu mai jin kishirwa, yahsabuhu, yana tsammanin wannan in ya gani ruwa ne. Haka wanne yi ayyuka a rayuwarsa nan babu wilaya iyalan gidan manzon Allah, Zai ga cewa shekara ne kaza yana sallah, yana salatin manzan Allah, yana la ilaha illallah, yana kaza, yana kaza. To duk wannan aikin kawalwalniya ne. Kun gane ko? Kawalwalniya ne. Saboda sai ranar kiyama ne zaka gane kawai ka ci zero over zero. Baka ji wannan riwayan da manzan Allah yake cewa ba, da bawa zai zo tsakanin muke da suna Safa da Marwa, ya yi bautan Allah har ya lankwashe, ya zama a cikin wannan bautan Allah sawama ƙawama, ya zama yana ciyar da marayu alkaki da zumuwa, duk wani aikin ƙwarai ya yi, wallahi ba zai amfane shi ran kiyama ba in bai zo da wulaya Ahlul Baiti ba. Wannan alƙawarin Allah ne. To duk aikin da maran wulaya yayi, ka kalle shi tamkan me? Kaman ka walwalniya ne. Na'am, kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi komai, amma ganin su da rage yi, sai ranar kiyama sai ka gane ashe ka buga ba daidai ba. To shine Allah ce hatta iza ja'ahu, in mutum yana tafiya a hanya ga kishi, sai tsinkai me kawalwalniya tana bugawa, tana kyallawa zakyau, kwaɗayin shi zai mi zai motsa, ya sa ƙwazo da himma, ya taka saboda garuwa. Nan Allah ya wanda mai kishirwa dan shi tsananin mi buƙata. To yana wannan halin hatta iza ja'ahu, har sai ya zo ma wannan ruwan, lam yajidhu shay'an, sai ya sami wannan kawalwalniyan. An gane ko? Ba zai samu kawalwalniyan wani abu ba, sai kawai iska banza ne. Kwata ta yayi ne jama'a, kwata yayi ne, ya roshe, ya roshe. To ba nan magana take ba. Wa wajada Allah indahu, sai ya samu Allah a gun. Wata mufaja'a ta biyu, fawaqahu fawafahu hisabahu, sai Allah ya cika masa hisabinsa, aikinsa. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Abinda ayan nan yake magana ya jama'a, kamin shiga cikin sharhin da muka yi, shine misali lokacin da kake ta ɗauki ka cimma wa'annan ayyukan naka ran kiyama, to zai zama kaman yana da kishirwa, yana da buƙata, ya ga zahiri, ya ga wuta, ya ga aljanna, ko ba gaba ne? To yanzu ya zama kaman mai jin kishirwa. Amma kuma yanzu ya san duniya ya yi azumi, ya yi sallah, ya yi haji, ya yi zakka, da haka yana ƙwazo ya cimma wannan hisabin aikin da ya yi duniya. Ashe wannan aikin da ya yi babu shi, jin da ya kai mai da kallon da ya kai mai tamkan kawalwalniya ce. Ana zuwa a gabansa ke ne, sai Allah ya ce aikinka bai da sharaɗi. Ya Allah, menene sharaɗi? Ya ce babu iyalan gidan annabi tare da tafiyanka, ba na son sallanka, ba na son azuminka, ba na son zakkanka, ba na son sadakarka. Ba aikin da zan karɓa ga wanda baya son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi. Ba aikin da zan karɓa na wanda bai da wulaya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi. Yanzu wannan aikin da yake kalla ya koma tamkar me? Kawalwalniya. To inda za a ƙyale shi, ai idan kai ka kawalwalniya a jeji, in babu ta, me za ka yi? Za ka ci gaba da tafiya ko ka dawo, ko ba ka ba ne? To nan ba nan zan cike zai tarar da Allah a gun. Ma'ana yanzu kuma sai a mai hisabi akasin zatonsa. Nan ne matsalar take. Sai a hukunta shi da wani hukuncin da bai taɓa tsammani ba. Sai Allah ya ce kuma Allah mai gaggawa hisabi ne. Mun gane ko? Yushabbihu Allahu a'malal kafirin. Allah yana kamanta ayyukan waɗanda suke kafirai, mana marasa wulaya. Mun sani cewa rashin wulaya kufurin ne dunul kufur. Me kufurin dunul kufur? Wanda bai da wulaya kafiri ne a lahira, musulmi ne a duniya. Shine abin nuhi, ku kiyaye da kyau.
Domin aikinsa a duniya, in baka da wulaya, kai musulmi ne, na'am, kai musulmi ne, za a iya gadon ka, za ka gada, za ka aurar, za a auren maka. Duk wasu haƙoƙi na musulmi suna gudana kanka. Amma ran kiyama Allah zai tada ka sun kafirce ma wulayar iyalan gidan manzala. Ta wannan fuska ne aikin su bai aiki, bai amfani. An gane? Ba ku ji ana maganan kafiri, kafiri yana sallah ne, yana azumi, yana zakka? To wane ne ke waɗanda ayyuka? Musulmi ke yin su. Wannan lafazin shine ake kira kufrun dunal kufur, kafircin da duniya bai hidda ka milla, amma zai kai ka wutar kiyama. Kun gane? To, yushabbihu Allahu a'mal al-kafirin, Allah yana kwatanta ko yana kamanta ayyukan kafirai, allati, wannan da yarawnaha, su suna ganin ta, nafi'atan, mai amfani. Su kafirai na ganin ta mai amfani. Duk wani mara wulaya yana ga aikin sa zai amfane shi ranar kiyama. Amma Allah ya kwatanta ta bisarabi, da kawalwalniya. Yatajalla al-ijazul balaghi, ijaz, gajiyawa na ƙurewar maneji na balaga, yana bayyana a cikin dikkatul ihtiyarul lafazi, an ga a cikin zurihin zaɓin lafazi na fiqhul mufrad, yadda Allah ya amfani da wannan kalma, ya ce biqi'atin, ma'ana aikin su tamkan kawalwalniya ce, biqi'atin, an ga akan wani fako, wata farfajiya madaidaiciya. Hiya alqa almustawi, shine farfajiya daidaitatta. Wa hiya ardun khadi'a tazharu sarab, shine ƙasa mai yaudara, mai nuna maka in ka kalla sai ta gwada ma ruwa baje-baje, bi sababi ishtidadil harar, saboda tsananin zafin rana. Mimma yanfi ayyi a'iq, na daga abin da zai kore duk wani abin da zai kawo cikas, yahudu duna ru'ya, baya hana maka gani. Ma'ana ita fallau take, babu abin da ke hana gani. Fa yakunu ta'alluqu bis sarabi ashaddu, nan sai ya zama ratayan rayuwa ga wannan kawalwalniya yana da tsanani, wanda yake mai jin kishirwa zai dinga tafiya jiddiyan domin ya samu waraka. Sai Allah ya ce, ku kalli wannan kalma ta biyu, azzama'ana. Lam yaqul arra'i, Allah bai ce mai gani, mai kalla ba. Ai kana iya kallon su, ko ba ka ba ne? To amma idan kana tafiya ka ga kawalwalniya, baka jin kishirwa, kana damuwa da ita? Baka damuwa da ita. Amma sai Allah ya aje maganan mai kalla, dan akwai mai kallanta bai damu da ita ba. Sai Allah ya ce azzama'ana, mai jin kishirwa wanda ya ga kawalwalniya. An gane ko? Kaga shi mabukaci ne, kishi ya kama shi. Wal atashan, bal azzama'an aw al atashan, Allah bai ce kishi, a azzama'an allazi balaga al atash mablagha, wanda kishi ya kai ma matuƙa, fi nafsihi, a rayuwansa, wa adanahu, ya ramar da shi. Hadha lafaz, wannan lafazi ya jama'a, yursimu shiddatul haja wal lahfa, yana zana mana tsananin buƙata da kwadayi. Fazzam'an, mai jin kishirwa, laisa kaman lahu fil ma'i haja abira, ba ɗai yake ba da wanda yake da buƙata kawai ta sama-sama game da ruwa. Ina iya cewa ina son ruwa, sahi, amma fa bai kai ni ga yadda irin wanda misali a cikin sahara ya ini har la'asar ta yi bai sha ruwa ba. Ɗaya yake da kuke? To Allah yana magana irin zam'ani, irin wannan, irin wanda ya yanke ini guda, ga zafin sahara, ga tafiya, ba ruwa. To kuma sai in kai mi kawalwal ne. Mun ji wannan ko? Bal huwa asiru hajatu, ai irin wannan mutumin wanda misali yake da haƙishirwa ya kama shi, ya fara ganin biyu biyu, ai shi ribataccen buƙata ta ne, duniya bai son komi banda wa'annan ruwa. Yarkado wara sarabi, sai a sami wannan mutum yana gudu a bayan kawalwalniya, bi kulli quwwatihi, da dukkanin ƙarhinsa.
Wa haka zal kafir ya ta'allaqu bi amalihi tata'alluqu man la khilasa lahu illa bihi. To haka kafiri yake wanda ke ratayuwa da aikinsa, kan gane ko? Ta'alluqu man la khalasa lahu illa bihi, irin ratayi wanda ya yadda bai da mahita sai da ta wannan aikin. Ma'ana wanda bai da wulaya ran kiyama yana da wata mafita banda wannan aikin da ya duniya? To kuma sai ya zama aikin nan ashe kawalwalniya ne, Allah baya son irin wannan aikin nashi. An gane ko? Shine irin aikin da ake kira amilatun nasiba, aikin banza, aikin wahala. Allah ya kare mu da shi. Al-mufaja'a at-taswiriyya, mufaja'a at-taswiriyya wata tasawwara ta isti'ara at-tamsiliyya. Mun ji ko? Sai Allah ce hatta iza ja'ahu, ma'ana sadda ke cikin wannan buƙata ta kishi ta ruwa, sai ya tsinkai me? Ya tsinkai wannan kawalwalniya, ya dinga kwazo yana zuwa, lam yajidhu shay'an, sai bai same shi wani abu ba. Kuna taballughul mufaja'a zurwataha, nan ne mufaja'a take kai matuƙarta. Tahawwilul wahma, za ta juya me alwaham, wahami asaraba ya koma me kawalwalniya, domin cansar da ya gani ya ɗauka me, to shi ake kira wahami. Sai wahamin shi ya bashi ruwa ne. Haka sadda yake ibada a duniya, wahami yake yi sallar shi karɓaɓɓa ce, wahami yake yi azumin shi karɓaɓɓe ne, wahami yake yi zakar shi karɓaɓɓa ta, wahayi yake yi duk ibadar da yake Allah ya amsa. Bai san wahami ba ne, sai ranar kiyama sai ya iske wannan aikin ba komi ba ne. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai mu gabata ga duk abin da ya aikata na kowane irin aiki da ya rayuwansa, sallansa, azuminsa, zakansa, hajjinsa, mu maida shi kura abin shekewa, khalas, ya tashi zero zero. Kun gane haɗarin rashin wulaya? Muna fahimta da kyau? Wa tahawwulu raja ila al-khaybati, nan ne ƙauna za ta komawa zuwa khayba, menana rashin fashal. Kana ƙaunar samun abu, sai ka zo ka iske ina baka samu ba, shi khaybatu. Mun ji wannan? Wa wajada Allah indahu, sai kuma yana zuwa nan sai samu Allah. Al-isti'ara huna mushila, wannan istihara anan tana firgitarwa. Fa badalan min al-ma'i alladhi kana yazunnuhu mawjudan, marmakon wannan mutumin yana tsammanin akwai ruwa wurin da zai je, wajada Allah ta'ala, sai ya samu Allah. An gane ko? Innahu intiqal sadin min al-adam, wannan wani cirata ne wadda take mai sadma. An gane ko? Wadda za ta ma mutum sadama min al-adam, daga rashi. Domin na gaya muku, wanda ce kai kawalwalniya a rayuwarmu wannan, in ya zo bai ga ruwan ba, me yake yi? Zai damu, amma kuma zai wuce gaba sha'aninsa. To nan kuma in ka zo ba ruwan, amma sai a dakatar da kai a ce tsaya, kai mai lihi ne. Kamar ta zama mai gare ka tarko. Kana zuwa wurin yanzu baka samu ruwan ba, kuma sai a ce dakata, kai mai laifi ne, akwai tambayoyi da zama maka. Mufaji'a ce ko mufaji'a ba ce? Mufaji'a ce. Lam yajid shay'an ila al-muwajahati al-kubra. Bayan bai samu wani abu ba, sai ga wata muwajaha babba, shine menene? Hisabin da Allah zai yi mishi. Wajada Allah indahu, sai ya samu Allah gun wannan wurin. Tuhibil mufaja'atil makan, wannan yana nuna mufaja'a ba zata da za a yi ma mutum a wurin. Fi zatil buqa, a nan wannan wurin da ke tsammanin ya samu waraka, sai ya ƙara samun wata damuwa. Allati kana yarju fiha najat, da a wannan wurin yana tsinkan ruwan zai zo ya samu tsira. Tuji abin jaza'i wal hisab, sai kawai a mai mufaja'a a ce ina, ai kai mai laifi ne, daga nan za mu lissafa ma aikinka, a cike ma takardunka, a iza ka wuta. Kaga damuwa akan mi? Akan damuwa. Almashhadu sani, almashhadu sani ad-dalalatu al-mutaraqima. Wannan aya ita kuma yau tana magana akan bata wadda wata take kan wata.
Wa'ina ayoyi gaba ɗaya suna da alaƙa da tun wayancan ayoyin na Allahu nuru samawati da muke magana. Ina fata an fahimce ni. To, bayan wannan tashbihu tamthili da muka karanta, mun ji wannan? To sai Allah ya ce, aw ka zulumatin fi bahrin luji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakid yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nurin. Allah ya ce ko kuma bayan wancan misali da Allah ya bamu na irin wanda ya yi aiki babu wilaya, yana ganin aiki ne mai tseratarwa ran kiyama, sai ya zo ya sami aikin nan ba komi ba ne, kuma sai ya samu Allah a kiyama zai cika mai hisabi zuwa wuta, dan Allah baya ansa sallah da azumin da basu da wilaya. Sai Allah ce auka zulumatin, ko ka kalle shi ka tamkan dufai ne, jami'in duhu, ibarin wannan dubban suna cikin kogi luji mai zurfi. Kaga ga duhu kuma a cikin kogi, shi ma kogin mi gare shi duhu, ya ga shawo maujun, sai kuma ga wannan kogin kumfa ya rufe shi. Duhu nawa kenan? Duhu uku da Allah. Min fawqihi maujun, bayan wannan din kumfan akwai wani kumfa. An gane ko? Duhu nawa? Oh, yawwa. Min fawqihi sahabun, saman shi akwai girgije ya koma rufewa. Duhu nawa? Zulumatun ba'daha fawqa ba'd. Allah ce dufai jam'in duhu, wani saman wani. Saboda tsananin wannan duhun Allah ya mubalaga, yace iza akhraja yadahu, idan wanda ya samu kai ne cikin wannan duhu ya fidda hannunsa, lam yakid yaraha, bai kusa ga hannunsa. Kun gane ko ba ku gane ba? Me yayi komai kusa da mutum? Mene ne kake iya ɗauka kai iya inda kaka buƙata a jikinka? To in duhu ya kai ko da kayi haka baka ganin hannunka, wannan duhu ya zaka misalta shi. Kaga wannan mubalaga Allah ke yi ga tsananin duhun, ka gane yayi muni, hatta da hannun da kaka iya kai inda ijiyanka, to ba za ka iya ganin sa ba, lam yakid yaraha, saboda tsananin duhu. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nura, duk wanda Allah bai saka ma haske ba, ya bashi imami, fa ma lahu min nurin, bai da wani haske da zai haska ranar kiyama. Innahu tashbihul akhar, lalle wannan wani tashbihi ne daban, lakinnahu yarkizu ala zulumati dalal wal jahl wal khiyara. Wannan duhun yana tarkizi akan duhu na bata da jahilci da ɗemuwa, wanda muka yi magana jiya a cikin wannan riwaya. Ba mun yi riwaya ba ta wanda bai bi ahlul baitin nubuwa bai da ke cikin ɗemuwa da bata. To wa shine misalin wannan duhu allati ya'ishu fiha al-kafir, wanda mara wulaya zai rayu a ciki, hatta fi a'malihi, har a bisa har a cikin ayyuka ne, allati yazunnuha hasanatan, wanda ke tsammani kyakkyawa ce, amma cikin duhu yake. At-tarkib wa tarakum bina al-mashhad, hawa da ɗoruwan wani duhu bisan wani, yadda Allah ya gina wannan mahangar ka sawwala ta. Yabda'u al-mashhad bi-zulmati al-bahr al-lujji. Wannan mashhad ɗin mummuna yana farawa ne da duhun kogi mai zurfi, ai amiko mai zurfi. Bayan shi kogin, kun san ɗabi'a kogi, ƙasa duhu gare shi, haka ne? Summa ya ta'ala fawqa hadhihi zulma, sannan kuma yana hauhawa saman wannan, me yake da suna, saman wannan kogin. Alhamdulillah. Maujun, sai ga wani kumfa. Mun samu duhu biyu ko? Ya ga shahu yana rufe wannan kogin. Summa ya takarraru mauj, sannan kumfan ya koma kararruwa har sau biyu, shine min fawqihi maujun, sama ne ga wani kumfa. Kaga ga duhun kogi, ga duhun me da suna, kumfa, kuma ga na wasu kumfa samansa. Summa ya alu zalika kulluhu sahab, sannan kuma sama ga wani girgije ya hajubun nur, wanda ya haske kare rana. Annatijatu az-zulumatu ba'd az-zulumatun ba'daha fawqa al-ba'd.
Natijan shine an samu tattaruwan dukkai sashe saman sashe. Haza tarakum, wannan hauhawan duhwai da Allah yake bamu misali a Alƙur'ani, laysa abasiyan, ba wasa bane, bal huwa taswiru daqiq. Wannan wani taswiri ne da ya kamata ka kwatanta shi a kwakwalwanka mai zurfi, littaqaddudu asbabid dalal al-kafir, na abubuwan suka kawo dalilin batan kafiri. Fitratul muslima, yadda ya mai da fitiransa ta yi duhu bayan Allah ya halicci kowa a matsayin musulmi. Fitratul lahi allati fatara nasa alaiha. Albahr luje wa shabaha wa shahawati mutarakima, a kwatanta shi da shawoyi wani saman wani, al'amwaj wal gafalati an hidaya, an kwatanta kumfan nan da rabkana daga shari'a. Ashabu alqasib, girgije mai kauri, an gane ko, ya zama kaman hijabi gare shi daga ganin gaskiya. Zurwatul ajazi albasri, a nan ne sai a samu ƙololuwa, ƙurewan gaza gani, shine gayatul balaga alhasiya, matuƙa magana na balaga a wajen hassi, abinda ake iya ji hissi ɗin shi. To in ka samu kanka a irin wannan yanayi, duhwai sun hau juna, haka ne, sai Allah yi mubalaga ce iza akhraja yadahu lam yakid yaraha. Idan wannan ya fiddo hannunsa, wanda ya samu kansa a irin wayannan dubbai, bai kusa ya ga wannan, ya ga hannunsa, ba ma zai ga hannunsa ba. Ihtiyarul yadi bizzat, Allah ya zaɓi hannu bizzat. Me yasa Allah ya zaɓi hannu? Li'anna aqrabu shay ila al-insan, ita fi komi kusaci ga ɗan adam wajen ya sarrafa ta, an gane ko? Fa iza kana la yakadu yaraha, idan ɗan adam baya kusa a wannan hali ya ga hannunsa, ma a qurbi hata, da kusancinta, fa haza ya'ani anna zulumata, wannan na nufin lalle duhun, balagatil ghaya, ta kai matuƙa, allati la tusafu, da ba ya sifantawa. Ina fata an fahimce ni. Dan Allah ce lam yakid yaraha, ai bai kusa ya ga hannun. A fadat hadhihi ibara, wannan ibara tana fa'idantar da nafayin ru'ya, ko ya yuyuwar gani, ma'aujudul muhawala, ko da an yi ƙoƙari a gani ba za a gani ba. Fa huwa yuhawilu jahidan, zaka samu wanda bai da wulaya yana muhawala, yana mai ƙoƙari an yara ya da ya ga shiriyarsa, shine hannunsa anan, kuna ganewa? Lakinnahu la yastati, amma ba zai iya ba, dan bai bi hanya ba, bai shiga wancan ƙofa, bai shiga wancan gida ba na iyalan gidan annabta. Haza huwa halul kafir fi dunya, yuhawilu an yara tariqa. Wannan shine halin wanda bai da wulaya a duniya, yana muhawalar ganin hanya alhaka da gaskiya, wa yudriku, ya riske shi, lakin zulumatil kufri wad dalali taqulu bainahu wa bain zalika, sai dai dufai na kafirci da bata yana juyar da shi tsakanin shi da wannan. Mun ji wannan. Al-iqa'u as-sauti al-mu'abbar, iqa, me zai fasara muku al-iqa? Wannan iqa ne, kun gane? Masana mantiq suna iya gane wannan da wuri. Duk wani abu da ke bada wani sauti, an gane, shine iqa. Ko da mai faskare ke faskare, to kana samun iqa a wuri. Ina fatan fahimce ni. Ko makeri yana kira, dukan ƙarhen da yake yi, in ka bada hankalinka zai iya baka iqa, ya baka wani sauti mai ma'ana a kai. Ina fata kun fahimce ni. To abinda zai bamu a nan na wani sautin da za mu tsintsa, mun fahimta, wanda yake yana nufin tikiraru kalimatu zulmat, da Allah ya karrara magana zulmat wal mawj ya khaluqu jarsan thaqilan. Waɗannan misali yana samar da wata ƙararrawa na nauya, ya taraddadu fi nafsi, wadda take kai komo a cikin rai, ka asada'i amwajil bahar, kaman amsa kuwa, an gane, na kumfan kogi, mutalafin, mai marin juna, fil laili bahim, a wani irin dare mai duhu, mimma yu'ammaqul ihsas bir ruhbati wad diya, wanda in dan adam ya samu kai ne a irin wannan hali, zai ji cewa lalle yana jin tsoro, kuma lalle rayuwar shi na cikin halaka. Haka ne ko ba haka ba? Ka yi ɗauko misali, ka ɓace a cikin jeji. Kana ɓacewa a cikin jeji, sai ka samu kanka a wani jibgegen kogi irin mai gudu, wanda ruwa ke bugawa, gabanka da bayanka ba kowa, tsakan dare, Ga duhu, baka ganin hannunka. Ai da kanka sako yana iso ma a rayuwarka cewa zaka ta kare, domin mu'jiza ce ranar in ka ga asuba. Haka ne ko ba haka ba? Amma kowanne mu zai sakankance in ya samu kai ne a irin wannan hali, ranar ƙarshe yake yana cin tale ƙarshe ne. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine. To sai me? Takhtumu al-aya bi qa'idatil kulliyya hiya lubbul qadiyya. Ayan nan tana cike magana da ƙa'ida kulliya, shine afwan, al-khatima al-muhkama, nurul hidayah al-ilahiyya, cikawa ta hikima. Ma'ana Allah ya cike wannan aya da wani maganansa na hikima, shine hasken shari'a. Tahtumul aya bi qa'idatil kulliyya, ayan ta cike da wata ƙa'ida ta kulliya haɗaɗɗiya, hiya lubbul qadiyya, ita ce asalin duk wancan zance na Allahu nuru samawati wal ardi, da wannan fi buyut azina, an gane, da waccan ayan da muka karanta farko yanzu nan, an ga. To duk waɗannan ayoyi ga abin da allubu din qadiyya din. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nurin. Duk wanda Allah bai saka masa haske ba, to ba ya da wani haske. Haza tazayyul allazi yu'akkadu ma'ana, wannan tazayyuli yana ƙarfafa ma'ana, wa yu'akkidu ma'ana wa yuqarriruhu, yana ƙarfafa ma'ana ya tabbatar. Ya ati li yarbitul mashhadain, ya zo dan ya kulla wa'incan mashhad, ma'ana tamsilai da misalan da Allah ya ba da as-sabiqain su gabata, bil haqiqa ilahiyya, da wata haqiqa ta Allah. Innahu yuqabilu bayna nurillah allazi warada fil matla'i surati ayat nur, yana magana akan, yana muƙabala da hasken Allah wanda ya tizgo a farkon sura na ayatul nur, wa baina hadhihi zulumati, da wannan shi ko duhun mutarakima wanda ke hawan juna. An natija alhasima, natija wanda ke yanke ta kwacewa, an-nur alhaqiqi, haske na gaskiya, huwa hidayatullah, shine shari'a Allah. Wa man faqadahu faqada kulli shay. Duk wanda ya rishi wannan hasken daga Allah, to fa ka ɗauka yayi asara, ya rishi komai. An gane magana kenan? Allah ya bayan da Allah ya muna magana akan haske, sai kuma Allah ya kawo magana akan me? Duhu. Wancan duhu, wancan hasken yana nufin me? Shari'a da imani. Wannan duhu yana nufin me? Kafirci. Ja fi tafsirul burhan, ya zo a cikin tafsirul burhan, ya zo a cikin al-burhan fi tafsirul qur'an, juz'i na 3, shafin takarda 322, daga Ibn Shahr Ashub. Wannan nakta ce game da wannan kalma ta lashai. Yace kataba malikun Rum ila Muawiya yas'aluhu an hisalin. Sarkin Rum ya rubuto takarda zuwa ga Muawiya, yana tambayan Muawiya wani hali, wata ɗabi'a. Fa kana fi ma sa'alahu, daga abin da ya tambayi Muawiya, akhbarani Allah shay'in, Allah shay'. Muawiya, ba ni labari a cikin addinin ku menene ba komi ba. Kamar ya izo mai kacici kacici ko an yi ta samun haka nan. Sai ya turo masa, ya ce ya bayan shi labari, tunda su ahlul kitabi ne, suna da maganganun hikima, kun gane? To suna inkarin musulmi, har abin da suka zo da shi akwai hikima a cikin irin tasu. To sai suna jarraba su da wasu tambayoyi wani lokaci. Wani akwai tambayoyi masu yawa, irin wani ranar da wani ke zuwa yana cewa a faɗa mai abin da Allah bai sani ba. Umar ya hasala, ya fusata, ce Ali ya ce akwai abin ya ce mene ne? Ya ce Allah bai san yana da matari ba, ko ya san da shi? A to shine Allah bai sani ba kina abin ba shi ne dama. Mun fahimta? To sai ya tambayi Muawiya miye abin da ba komai ba. Fa takhayyara, sai ya rude, yayi demuwa. Fa qala Amr bin al-As, Amr bin al-As yana tare da shi, wazirinsa, sai ya ce masa waje farsan farihan, ka sai da za a yi ce a da aikumiya ka tunkuɗa doki farihan na alfahari in garma, ai nashitan, wanda ke nashit ƙauye mai ƙarfi a majma'ul bahrain, an gane, ila ma'askar Ali, ka iza shi a ma'askar Ali, dan saboda wasiƙan ta zo mishi ne sadda suke yaƙi da Imam al-Asifi. Sai ce iza shi a cikin rundunar Ali liba dan a sayar. Fa iza qila lillazi huwa ma'ahu, in an ka ce ma wannan mai dokin Bikam, nawa wannan doki? Ya ƙudu bila shi, ya ce ina sai da shi ne ba da komi ba. Kun san me yasa? Muawiya ko Amr bin al-As ya yi imani da Ali, ya san wannan amsa. Kuma yanzu suna filin daga yaƙi suke yi da shi. Ga wani kafiri ya izo tambaya, in babu ansa an yi kunya. To yanzu bari a bi dubara a samo ansa. Sai ko aka yi haka ɗin nan. Sai ce fa asa an takhruja al-mas'ala, a kusa ina ƙauna in haka ya faru mas'alar ta fito. Shikenan ko aka nemi wani ingarman doki aka bai wannan mutum, ya tafi cikin rundunar Imamu Ali. Da ya je mu'askar ɗin Imamu Ali alayhi salam, iz marra bihi Ali alayhi salam wa ma'ahu Qambar. Sai Ali alayhi salam ya gitto mai, shi na tare da Qambar, hadimin Imamu Ali. An gane ko? Fa qala ya Qambar sawimhu, ya Qambar, taya muna dokin nan, taya muna. Fa qala bi kamil fars, yace masa da nawa zaka saida muna wannan doki? Qala, sai yace bila shay'a, ba da komi ba zan saida muku shi, ko ba ni abinda ba komi ba na saida muku shi. Kun ji wani ciniki? A sai da doki ba da komi ba. Fa qala ya Qambar, shi ko Imamu Ali yana kiransa hadir jawab. Kun san me hadir jawab? Shi in ka mai tambaya bai buƙatar tunani, kana rufe baki amsa ka tana zuwa, bai buƙatar nazari. Ali hadirul jawab ne, yana rufe baki da lashe. Faƙala, sai ce ya Kambar, ya kai Kambar, khuz minhu, amsa gare shi, amshi doki mun saya. A aidihi lashe, kuma ba shi abin da ba komin ba. Fa akhrijuhu ila sahara, Ali ce tafi da shi gefen sahara. Wa arahu sarabu, nuna mai kawalwal ne ya ruwan fako, ruwan fako. Shi mun muna cewa ruwan fako ko kawalwal ne ya. Fa qala, yace zaka lashe, yace wannan abin shine lashe. Yace izi habba habbirhu, kuma dan ya gwada mai ya san wa aiko shi, yace tafi ba shi labarin wanda ya aiko ka faɗa mai. Amsa ta amsu. Wane ne ambaci ruwan hako lashe? Allah. To ya aka tambaye ka menene ba komai ba, shine ruwan hako. Shi Allah kira ba komai ba. Sai ce man wannan mutumin je ga yamu wanda ya aiko ka, ya sani, ya san turo shi sun kai. Mun ji wannan ko? Qala ce wa kaifa qult? Qala amma sami'ta Allah ta'ala yaqul yahsabuhu az-zama'anu ma'an. Ashe baka ji Allah yana cewa ba mai kishi yana tsammanin kawalwalniya wani ruwa ne, hatta iza ja'ahu, har sai ya zo mu wannan bagiran, lam yajidhu shay'a, bai samun shi wani abu, shi ba komai bane. To an sai dokin ku da ba komai ba, nunna mai ruwan hako da ya gani an biya shi, ya biyan kuɗin dokin ku, kuma je ga ya musu ga abin da Allah shi a dai. A manaqib Shahr bin Ashub ya zo wannan a cikin da shi ne a cikin manqabobi da darajojin Imam Ali alayhi salam, juz'i na 2, shafin takarda na 382, amma na ciro shi a cikin Burhan fi tafsir Qur'an. قوله تعالى أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذ أخرج يده لن يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Muhammad bin Yaqub yake cewa an Ali bin Muhammadin wa Muhammad bin Hasan an Sahal bin Ziyad an Muhammad bin Hasan bin Shammun an Abdullah bin Abdurrahman al-Asammi an Abdullah bin Qasim an Salih bin Sahal Hamdani qala qala Abu Abdullah alayhi salam fi hadisin qultu aw ka zulumatin qala al-awwal wa sahibuhu yaghshahu mawju salis min fawqihi mawjun min fawqi anga min fawqihi sahabu ko zulumatun ba'daha fawqa ba'd. Muawiya la'anahu Allah wa fitna bani al-umayya idza akhraja yadahu al-mu'min fi zulumati fitnatihim lan yakid yaraha wa man lam yaj'al Allah lahu nuran imaman min wuldi Fatima alayha salam fama lahu min nurin imamin yawm al-qiyamah. Al-kafi. Wannan shine fassara ko tawilin ayan abun iyalan gidan annabta.
Ba mun karanta riwayar da ta ce ba Qur'ani kaso nawa ne? A kaso huɗu. Ya ce ɗaya a kanmu, ɗai a kan maƙiyanmu. Haka ne? To wannan ayan ita kuma tana daga abin da ya sauka akan me? Maƙiyansu. Wani irin duhu ne na bata irin wannan wanda ke hana bin wulayan Ahlul Baiti? Shine wannan na waɗanda suka hana, an gane ko? Suka hana abi wanda a halifan Allah na gaskiya, wanda suka kwaci hilafa ilahiyya tun ranar Saƙifa. Rabuwar al'umman daga nan ya samu asali, tun radda Umar bin Al-Khattab ya sa aka yi ma Abubakar mubaya, an gane? Tun daga wannan rana al'umma ta dare gida biyu, kuma tun rannan ta rashi shiryan ta har ila yau haza muke a cikin wannan watan gaririya da rarraba. Ina fata bai ce ni tun ranar da an bar wanda Allah ya bari, da an bar wanda Allah ya nada, da mun fi yau, da mun fi haka. Amma ina? To wannan sai ya zama wa'annan zulumat shine al-awwal wa sahib, wa'annan na farkon Abubakar da Umar da suka juyar da hilafa ilahiyya daga masariha al-haqiqi, ya ga shahul mawju. Umar Usman ya zo karo na uku ya ƙara tunkiɗa al'umma a cikin demuwa. Min fawqihi mawjun, cewa saman shi akwai wani irin kumfa har yau, zulumatun ba'du a fawqa ba'din. Lokacin da Muawiya zo da fitinansa ta Banu Umayya, amji iza ahraja yadahu, wadda a cikin wannan fitintinnu, in iza ahraja yadahu mu'minu, in mu'mini fitta hannunsa fi zulumati fitnatin, a cikin duhun fitinan wayannan, lam yakid yara, bai iya ganin gaskiya. Ba gashi ana ta magana iyalan gidan manzo Allah ba, mutane na kallon abin kaman wasa, ko ba gane ba? Me yasa? An nisantar da al'umma daga Ahlul Baiti, an nisantar da su. Kira ake kansu, wasu na ganin kawai a abada sahabbai dai, alhali ta a'a ne zaka bi abokin manzo Allah kamar dan gidan manzo Allah, in dai akwai hankali. Me aboki ya samu wani dan gidan bai samu ba? Kuna ganewa? Saka zulmata ɗin waɗannan mutane suka kawo ma al'umma, mumini bai kusa ga hannunsa in ya fitar da, saboda tsananin fitintinu. An canza komai, komai na addini an juya shi. Ba na muku mana kwana baya ba, komai da ka sani addini an taba shi. Akwai riwaya a cikin Bukhari, wata rana Anas bin Malik aka ce ya fashe da kuka. An yi sallah masallaci ya fashe da kuka. Aka ce lafiya? Ya ce duk abin da ya sani zamanin manzon Allah yanzu ba shi yake ba. To sahabban fa? Aka ce wannan sallah bace bayan an canza abin aka canza a cikin ta. Riwaya na Buhari. Wannan shaida ne akan an canza shi Allah ko ba shaida ba ne? Wannan shaida ne akan an canza addini ko ba shaida ba ne? An canza addini, an canza. Babu wani abu wanda ba a sa ra'ayin mazaje a cikin shi ba. Hatta da ƙaban ku sai da aka samu ra'ayin mazaje ciki. Domin Hajarul Aswad, Muqamin Ibrahim Ismail, makale take da Ka'aba, asali makale take da Ka'aba. Mushrikan Makka sun ka ɗauke ta, sun ka mai da shi gehe. Haka take gehe rabe da Ka'aba, amma ita asali ɓangaren Ka'aba ce. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo aka yi fatahu Makka, ya ɗauko ta da inda mushrikai suka aje ta, ya maida ta inda baba ne Annabi Ismail ya aje ta, yana miƙa laka da kunku ana gini, sai Annabi ya maida ta nan. Bayan manzon Allah ya bar duniya, Umar bin Al-Khattab da ya je aikin shi na haji na farko, ya cire ta daga inda Annabi ya aje ta, ya kai ta da mushrikan Makka sun ai hayyo tana nan. Kun ba mai iya maida ta da sai sahibul aswad zaman daga mashru'ul mahdawi in ya zo shi zai iya maida ta. Wannan yasa aka katanga aka game ta da Kaaba. Malam, haka ne ko? Saboda in ka shiga tsakanin da Kaaba, to kaman ɓangaren Kaaba kan ma dawafi ba duka ba, ita ɓangaren Kaaba ne kawai, ba ka samu Kaaba complete ba. Da aka mata katanga aka haɗe ta, ga ta ba ga yadda take, amma ba ya ɗauko tun da ya aje ta nan tana nan. Wallahi har Ali da zan Hanifa bai iya miro ta wurin ba saboda ƙarfin mulkin Umar. Muna fahimta ko? To shine faɗan Allah, wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, Duk wanda Allah bai sa ma haske, ma'ana imaman min wuldi Fatima alaihi salam, duk wanda ya rashin arziki bai da imami daga ɗiyan Fatima Zahara ɗiyar manzon Allah, fama lahu min nurin, rakiya ma bai da wani haske, babu wani aiki da zaka samu nasara a kansa Allah ya karɓa. Ma'ana fama lahu min nurin imamu yawmal qiyama, raqiyama yawma yad'u kullu unasin bi imamihi, ran nan shi bai da imami. Wannan ya zo a cikin Kafi, shafin juz'i na 1, shafin takarda na 151, hadisi mai namba na 5. Amma duka wannan na ciro shi a cikin Al-Burhan fi Tafsir Al-Qur'an. Qawluhu alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'alun. Faɗan Allah subhanahu wata'ala, alam tara, baka yi dubi ba ya annabi rahama, alam tara, baka gani ba kai mai karatu ko mai sauraren karatu, alam tara, baka gani ba, ko ma dai gani na zuciya ko gani na idanuwa, baka ga anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi ba, ba ga cewa Allah yana yi ma Allah tasbihi, halittun da ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasai suna ma Allah tasbihi, wa tsairu, da tsuntsu, safatin, waɗanda suke me da jerawa, an gane, su yi sau, kullum kada alima salatahu, kowane daga cikin wannan Allah ya san yadda yake tashi addu'a, ya san irin nau'in sallarsa, ya san irin nau'in ibadarsa, wa tasbihahu. Duk wata dabba da ka sani duniya tana da irin nata tasbihi da bautan Allah da take da wannan kuka da take yi, kuma Allah ya san sadda ta yi me take faɗa. Wallahu alimu bima fa'alu, Allah masani ne ga suke aikatawa. Mun gane ikon Allah ya kai duk halittunsa suna yi mishi ibada. Ana fata fahimce ni. Kuma kowane su Allah ya san salatuhu, addu'ansa, ibadansa, nau'in sallansa, Allah ya sani. In zakara yi kuka akwai abin da ke nufi, in agwagwa ce ta akwai abin da ke faɗa. Kowanne daga cikin waɗannan dabbobi, malam, idan ya yi nashi lazimi, yana da lazimin da Allah ya bashi da yake yi. Idan ka ga an harbo tsuntsu daga sama ya faɗo, ran nan bai tasbihi ne na ba. In dai ya cika wazifar zaran nan, a sai dai ya kure ne ya wuce, ba ka zo shi ran nan. Da ka kaddara ta hau mafarauta ran nan, ta tsallake ranar, ta yi fashin wazifa, to ran nan tana zama abincin wani. Eh, su ta su azaba haka take. Ina ba ta fahimce ne, ba su da wuta ai. Zura ka a duniya da ta tsallake wannan ka'idan da Allah ya bata, to ta kwana tukunya. Sai wani kawai mahalbi ya banke ta kawai a wuce wurin, saboda ta saba mu wannan ka'ida ne. Mun ji ko? Walillahi mulku samawati wal ardi wa ila Allahi al-masir. Mulkin Allah ne, mallakan Allah ne, kuma makoma ga Allah take. Ibn Babawaihi qala haddathna Muhammad bin Hasan bin Ahmad bin al-Walid radiyallahu anhu qala haddathna Muhammad bin Yahya Abbar an Husayn bin Hasan bin Abban an Muhammad bin Arumata an Ahmad bin Hasan al-Maisami an Abi al-Hasan al-Sha'iri an Sa'ad bin al-Tarif an Asbagh bin Nabata qala ja'a bin Kawwa'u ila Amir al-Mu'minin. Ibn Kawwa ya zo gun Imamu Ali alayhi salam. Ibn Kawwa wani mutum ne mulhi da wanda yake yawan kawo tambayoyi irin na ilhad ga Imamu Ali alayhi salam. Ya zo gun Imamu Ali alayhi salam, fa qala ya amiral mu'minin, ya ce ya sarkin mu'minai, inna fi kitabillahi azza wa jalla ayatun, ayatun, lalle a cikin littafin Allah wanda bai ɗauka ko wata aya, wannan aya kad afsadat ala qalbi, ta bata min zuciya, ma'ana na kasa ganewa, ta sami shakku, yana nufin ya fara shakkan Qur'ani, shine abin nufi. Wa shakkakatni fi dini, ta sa da shakka ga addini na. Qala lahu amirul mu'minin sakalatka ummuka, uwarka tayi wabin kai bin Kawwa, wa adamatka, uwarka ta rashe ka. Wa ma tilka aya, wace aya ce? Ga baka nake gyara ma.
Bakaniken ne shi. Faɗi ayan ga wanda an ka ba kayan sifanonin gyaran ta, shi zai gyara maka yadda take, kai ne baka gane ba. Sai ke cewa qaulullahi azza wa jalla wa tayru saffati kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Faɗar da Allah yi, tsuntsaye da suke yin sahu, kowanensu ya san sallansa da tasbihinsa. Wannan damir yana koma ga Allah, ma'ana Allah ya san sallansa, addu'ansa, shi wannan tsuntsun da tasbihinsa. Ya ce wannan aya ce ya Imamu Ali ta sani shakka, ya haka yake faruwa? Sai Imamu Ali ya ce masa, ya bani alkawa, inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqal mala'ikata. Lalle Allah wanda albarkoki suka yawaita ya halicci mala'iku fi suwar shatta, a surori daban-daban. Ba da sura ɗaya Allah ya mala'iku ba, ya yi su ne da surori daban-daban. Ina ba za fahimce ni, ya yi su da surori daban-daban, ba da sura ɗaya Allah ya yi su ba. Illa anna Allah Tabaraka wa ta'ala, an ga malaka fi yana lahu malak fi surati diku, yana da wani mala'iki da sura irin ta zakara wannan na duniya. An ga ablaju ashhab, wanda yake fari, an ji ko, barathinuhu, zankonsa, jama'ul barsani, ma'ana mahalibu tsairi, abin gana shi na cinanuwansa, fil ardi sabi'a, suna can ƙasa a sufula, wa urfuhu, amman gezarsa, wannan me ake ce mishi na zakara, aha, tahta al'arshi, na ƙarshen al'arshin Allah. Lahu janahani, yana da fika-fiki guda biyu, janahun fil mashriq, fiffike ɗaya a gabas, wa janahun fil maghrib, fiffike ɗaya a yamma. Wahidun min nar, ɗayan na wuta ne, wal akhar min salj, ɗayan na kankara ne. Fa iza hadara waqtu salah, idan lokacin sallah ya zo, qama ala barasinihi, sai ya miƙe akan dwaginsa, sun marfa unqahu, ya daga wuyansa, min tahtil arshi, da ƙarƙashin al'arshin Allah, summa safaqa, sai ya buga waɗannan fika-fikin ƙwara biyu, an gane ko, bijana aihi, ya buga su, na'am, ya buga waɗannan fika-fiki ƙwara biyu, aha, kama tasfiqu duyuk fi manazilikum, ine da zakaru a gidajen ku na bugawa. Sai ce falallazi min nar yazubu salih, fiffiken da an na wuta ba zai narkar da kankara ba, walallazi min salji ya dafi unna, fiffiken shi ɗaya na kankaran ba zai bice wuta ba. Fa yunadi, sai ya kira, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan sayyidan nabiyyin wa anna wasiyhi sayyidul wasiyyin wa anna Allaha subuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Qala, idan wannan mala'iki yi wannan zikiri, fatahaqqaqu dikatu bi ajnihatiha fi manazilikum, nan ne su kuma wa'annan zakaru na gidajen ku na nan duniya koyi da wancan, kowane su zai buga nashi kafiki ɗin nan, yayi wannan kukan, yayi wannan cara, yayi ma Allah wannan tasbihi da wannan sallah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Fatajibuhu, sai waɗannan zakarun duniya gaba ɗaya su an samu wannan mala'ikin, an gane, shine faɗan Allah wa tayra safatin, shine faɗan Allah da tsuntsayen da ke jerawa, kullum qad alima salatahu wa tasbihahu, kowannen su Allah ya san sallansa, ya san lokacin da yake yin ibadarsa da tasbihinsa, in yayi Allah ya sani. Muna ba za fahimci, an gane ko? Man amin dikatil ard, daga waɗanda tsuntsayen na ƙasa suna da wanda shike musu me kamar kiran sallah, yadda mu ba muna da ladan ba wanda zai shiga ya kiran sallah ya tunar da kai me lokacin me, haka waɗannan tsuntsayen Allah bai ƙyale su ba sai da ya ba su wanda ke musu nasu kiran sallah. Shine bakanikin addini ya gaya mishi, to ga abin da ayan ke nufi. Ina fata an fahimce ni. Wannan ya zo a cikin at-tauhid, a cikin at-tauhid na Sheikh Saduq, amma na ciro a cikin al-Burhan fi tafsir Qur'an. Ina kawo lokaci ya kaji ko? Ah, ne a wadan minti ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Wa Allahumma salli ala Muhammad
وآل محمد.
Akwai tambaya? Ai muna ji na.
Tambaya ta wani sallah ta so zuwa a cikin ƙarfe 3, kamar zuwa ƙarfe 3 ya kuce a samu sallah. In ka yi sallar, in ka yi da tana iya yin la'asar ko kuma sai ka jira ko ya yi?
Ai mun kare zancen, mun ka faɗa ma bari magana ƙarfe 3. Ba mun faɗi lokacin zawali ba, muka ce 12 da minti nawa ne muka ce? Da rabi da wani abu ko? To daga wannan lokaci bari a faɗa ma mi an lokacin sallah. Idan rana ta zo tsakiya gobe, ka kiyaye, za ka ga inuwarka in ka fito ta koma ƙarƙashinka, kuma inuwar komi ta koma ƙasa ne, to lokacin sallah bai yi ba. Amma daga sadda inuwa, in ka aje kofi ga rana ko bishiya ko duk wani abu wanda a tsaye, sai ka ga inuwar shi ta ɗan koma gabas, to ya nuna rana ta karkata, shine zawali. Ko ba agogo, shi an lokacin azhar da lasar. Da rana ta yi haka nan, ka aje wannan karen tsaye ko iccen da kake ƙarƙashinsa ko kai kanka da kai tsaye ga rana, ka ga inuwa ka ta fito daga ƙarƙashinka ta ɗan koma gabas, to lokacin azhar da la'asar ya yi. Abinda zai hana a yi la'asar ba a yi azhar ba. Ana sallame azhar, da a yi la'asar da a jinkirta wasu ɗai, lokacin ta yayi, kuma ba ta zama ramko sai rana ta faɗi. Ka fahimci maganan? Wancan ƙarshen lokaci da ake kira da duri, abin nuhi shi sai in lalura ce ka kai ta wannan lokaci, ba a son a yi sallah. Amma in ka yi ba ramko ba ne. Don me? Idan ka cika ƙure lokaci, to ko wata rana za ka rashi sallah akan me? Akan lokaci. Shi yasa ake so a tarbe ta da wuri, dan ko uzuri ke gittowa dai an wuce wurin. In ba haka ba, in ka tsaya ka ce a sai ƙarhe kaza, misali rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 50, sai ka ce za ni sallah 6 da minti 40, ba ƙada'i ba ne, ba ramko ba ne, amma ka kai ta lokacin da ba a son a kai ta lokacin. Kun gane abin nufi? Ba a son a kai ta lokacin, dan yanzu nan uzuri kaɗan ya riƙe ka minti 10, sallan ka ta tafi. Kun gane abin da aka nufi? To saboda haka ba wai sai ta kai ƙarfe 3 ba. Na farkon lokaci shi ake ce ma jam'u taqdim, na ƙarshen lokaci ake ce ma jam'u ta'khir. Kuma musulmin mu sai in sun zo Maka suna yi, in sun zo Arfa suna yi, amma in dai ba Arfa ba ne gida, rangwamen da annabi ba su amsa ba. Kun je Arfa yana haɗa sallar nan, alhali ba sai Arfa ba, ko ba sai ana ruwa ba, ba sai ana duhu ba, ba sai gari ya ci rincaɓe ba aka sallah azhar da la'asar tare. Zaɓi an ka baka, in ka ga dama ka haɗa, in ka ga dama ka raba. To amma nissa al'umma ta ƙi karɓar sauƙin, dole sai an raba. Ka je service wurin irin wurin biyan wasu kuɗaɗe irin na gidan wuta ko gidan ruwa, ana kan layi sai a tsaye da aiki sai an yi sallah. Alhali ya kamata duk shi sallah shi gaba ɗaya ta ya zauna kama aiki, saboda ili addinin gado ne na ake yi. Ji yake yi lokacin la'asar ɗin bai yi ba, bai san a lokacin da azhar da la'asar lokacin su ɗaya. Kawai ba a yin la'asar sai an yi azhar. Ana azhar lokacin la'asar yayi, ko a jinkirta ko ga a jinkirta. Kuma da ita da la'asar ba su zama ramko sai rana ta faɗi. Ba shine ranar da baku misali ba, na ce inda a ce ba kai azhar da la'asar ba, rana zai fara ƙarfe 6 da minti 50, kai ko ga ƙarfe 6 da minti 40, saura minti nawa? Sai ka yi azhar minti 7, saura minti nawa? Ka kabbarta da asar ɗin nan, kana cikin yin ta rana ta faɗi, ba ƙada'i ba ne, saboda a cikin lokaci ka fara ta. Kun gane? Amma mutane su sun ɗauka yanzu idan ƙarfe 2 ta yi ba kai sallar azhar ba, 3 ta zan ramko. Ba jama'a, shi ne wahamin da mutane shi ke ta wahalar al'ummar mu, in ga kawai ga ramko ne. A'a, ba haka ba ne. Akwai jam'u taqdim, akwai jam'u ta'khir, akwai sallah farkon lokacin, akwai ƙarshen lokacin ta. Kamar yanzu matafi inda duk yana tafiya, to ba nashi na bai tsaya farkon lokaci ya sallah, ya hanzarta ya kusa ga zango, irin ƙarfe 4 ya tsaya ya sallolin shi, ya kama hanya ya tafi abinsa. To shine abin da ake magana. To sai me? Yawa ta ahlul baiti. Malam yana tambayar mu ya ake yin sallan jinaza ta ahlul baiti.
Malam, sallan jinaza ta ahlul baiti na ɗai, mu muna itibarin sallah gawa addu'a ce. Tambaya mai kyau. Addu'a ce, ba dole sai an yi ma alwala ba. In ka yi alwala fa nema, amma addu'a ce. Dan haka ai ba ta da karatun sura, ba ta da ruku'i, ba ta da sujuda. Addu'a ce, ba ta buƙatar ɗarki ko alwala. In ka yi fa nema. Na farko kenan. Abu na biyu, ita wannan sallan mugun mukabbara biyar garat. Kun san dalili? Duk abin da ka sani na addini na da mawari. Ran nan ba na faɗa muku missa aka alwala ba? Ko ban gaya muku ba? To missa aka yi ma musulmi sallar gawa? In soja ya mutu ne aka yi mai fareti, saboda shi mene ne? Soji ne. A kaɗa badujala, a mai bikala, a sara, a daki ƙasa, a san gwarzo ya faɗi. Haka ne ko? To kai ko abin da sa ake ma sallah, aka maka sallah saboda kana sallah. Ba ya shahara gun mu ba ma, wanda bai sallah sai a ce ba a mai sallah. Kenan dan me ake maka sallah? To malam Awwal, sallah nawa kake? Sallah nawa kake? To shine asuba kabbara ɗaya, azhar kabbara ɗaya, la'asar kabbara ɗaya, magriba kabbara ɗaya, isha'i kabbara nawa? To su ake masallar gawa ta mumini. Amma Umar bin al-Khattab ya maido su huɗu. To kai daga sallah da yamma haɗin ka da kabbara huɗu? Ku tambayi kanku jama'a, ai abin wade. Akwai riwayoyi a Musnad bin Ahmad, littafin ahli sunna ne. Akwai su a Musannaf da sauransu wanda ke tabbatar da sallah gawa kabbara biyar ce ba huɗu ba ne. Amma da gaske annabi ya yi huɗu, ya yi biyar, ya an ka yi? Ran da Allah ya saukar da aya wala tusalli ala ahadin minhu mata wala taqum ala qabrihi, kenan Allah ya hana annabi ya salla akan wa? Munafiki. To annabi karamcin shi da kararsa, mutum na tare da shi, ana sallah tare da shi, ana hita jihadi tare da shi, amma munafiki ne ya mutu sai ya ce ban zuwa, to wa zai zo? Akwai mai zuwa? To sai ya zo ya maka kabbara huɗu. To eh, kabbara huɗu kowa ya gane wane mene ne. To me haɗin misalin munafikai da aka azamu yanzu akai? Malam, wala akwai gyara ba da jama'a, kun fahimce ni? Ina ne kai ina sallah ma dan uwanka sallar munafiki? Munafikai biya ake yi. In da ma ya bani ina karatu ka akai, in da ma ya bani gobe in kuna buƙata in zan kawo maka riwayoyi malam ka karanta. Sallar gawa a littafin ahli suna ba mana shi'a ba, sallar gawa kabbara biyar ne. Dan sallah biyar kake yi, me ta sallah ɗaya? Sannan wa'anda annabi ma huɗu munafukai ne, kai munafiki ne ka yadda? Ha ya jama'a. To sai me shi ke ko? Saboda kai wannan kabbarorin malam, duk sanda kai kabbara ɗaya ana karanta kul huwallahu in ka so, da addu'o'i ma'surat ɗin nan, Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat, duk ana yi. Sai ka ce Allahu akbar, sai kai ma mutum kabbara biyat. Haka ake, haka ake. Duk mai wula kabbara biyar ne. Amma dai wannan sallah da ake ma al'umma, Umar ya kawo ta kuma aka karɓa da rai. Wannan sai ce muku an raba addini nawa? Biyu.
Haka malam, ko da wannan ya wuce ɗaya, biyu, uku.
Eh, kaman ko da ba gawa guda ba ta ba, ai ana ma gawa sallah guda. Ana iya haɗa gawa 1000 ma ai musu sallah ɗaya. Ba a cewa kowane mutum sai an mai guda. In gawaki suka yi yawa, irin an yi haɗarin mota ko irin wannan ɓannan nan da ake yi irin na ta'addanci da sauransu, duk za a haɗe mutanen gaba ɗaya ne a musu sallah ɗaya. Ba a cewa kowane mutum guda sai an mai sallah shi kaɗai. Ka gane ko? Da haka duk za a jera su gaba ɗaya sai a yi niyya a yi musu sallah guda, ba sai an kuma waɗannan yawwa. Amma dai ku san cewa dalilin yi maka wannan kabbara daga sallar da kake yi ne. To sallar da kake yi me haɗa ka kabbara huɗu? Kawai ka tambayi kanka. To ko ma mutum dubu nawa ne malam, la samaha Allah, in dai za su mutu lokaci guda, za a musu rami irin na kabari ɗaya ɗin nan, to sallah guda ta ishe su, ba wai sai an kowa tashi ba.
Malam, in ka bi malami, in ka bi limamin da ya ja, ya yi raka'a, ya yi kabara, kai kuma bi ne.
To ka san mu da ma asasan mu muna yi ma wanda ke da wilaya kabbara huɗu ne, biyar ne. Ba ka da shi kenan, wanda aka yi maka muka yi maka. Eh, wanda muka yi maka aka yi maka za mu yi maka in baka da wilaya.
Ni ina zuwa in yi a wanda aka yi maka zani maka tunda baka da wilaya ba ni ba ni huɗu zan ma ba wai dan ban sani ba, na sani, amma tunda babu wilaya take sa ai wilaya ta sa ai maka bara biyar babu ta, huɗu zan maka khalas. Ko da jumlance mutum ya amshi wilaya, to kuma ka bar shi biyar mana, ko da bai samu damar fayyace komi dalla da jumlance yadda cewa yadda da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne madaukaka bayan manzon Allah, magana ya karasa hasal al-matlub.
In ka samu kai ne wanda kai ka san shi wanda.
Eh, in ka san wancan sai ka mai wanda aka yi mai.
Sai ka yanka.
Ka cika kawai shi kenan. Yawa, sannan malam wani ba musallama ga sallan gawa, babu assalamu alaikum. Me alakan addu'a da assalamu alaikum? Ba sallah bace. Saboda ka ana gamawa juyawa kai shine. Yawa, wannan shine sallan gawa malam. Eh, duk waɗannan ma'asurati da ka sani, in kana iya biyo su waɗancan da ka sani su ne, babu da bambanci na da salatu ibrahimiyya. Mu ma ai ta nan mun ka same ta ma, a cikin sallar gawa mun ka samu salatu ibrahimiyya. Riwaya ta zo mana ne a cikin sallar gawa, saboda nan ana karanta ta. Kuma in wasu addu'o'i za ka yi kai mai kabarori bai duka ɗaya ne, ba damuwa. Yawa, insha Allah. Sai me? Mun sha maganan cewa muna da gyaran sallah, amma kalman ƙabli da ba'adi a istilahin mu babu shi. Su fuqaha suna da istilahi. Istilahi shine a yi ma wani abu aiki suna. Bari in baka misali. In na ce maka jira ne Nura, zan je in wanke ke huska da hannuwa, in shafi ke da cinanuwa, in dawo. Ina mi zai yi? To shine aikin gaba ɗaya an ka bashi suna, an ka kira shi ne alwala, ma'anan wani wanke-wanke da zaka zo kai da shafe-shafe. To shine. To waɗansu ayyuka da aka yi in an samu matsala a sallah a gyara, su ne ake kira a fiqhun ahli sunna qabli da ba'di. Na'am, muna da gyaran sallah na sahau, amma ba da sunan kalman qabliya ko ba'diya ba. Muna da raka'atai sahau, raka'o'i na rakkanuwa, an gane ko? Sujadatai sahau, sujaddun rakkanuwa da raka'atai sahau, duk muna da su. Akwai inda wata sallan da raka'o'i tana da buƙatar har da raka'a sai an yi gyaran ta. To saboda haka istilahin ne babu. Sannan mu duk abin da za a yi na gyaran sallah, to bayan sallah ake yin shi. Ka gane? Kaga in an ce qabliya gun malikiya, ana nufin kamin ka sallame sallah. Mu ko babu wani gyaran sallah da za a yi kamin sallame sallah, sai an sallame ta. Wanga gyara waje zai tahowa, domin yin shi cikin ta ƙari ne. Kun gane ko ku gane ba? Haka muna da sajaddun rabkanuwa, amma babu abin da kamin a sallame sallah. Duk fuskan da za a yi na gyaran sallah, to sai an ƙare an sallame. Sannan abin da ya rage mana aiki a wajen gyaran sallah, muna da ƙa'idatul tajawuz da ƙa'idatul farag. Ƙa'idatul tajawuz shine sai da kai yi ruku'i sai kai shakkan na karanta sura, an ƙare da wannan zance, ba ka wuce wurin ba. To yanzu shaidan ne, manta da shi, ta zuwa harkarka. Eh, ba a waiwayi wannan dan ka wuce wurin. Amma kamin ka yi ruku'i shakkar ta zo, to ka tsaya ka tantance, in ba kai ba ka yi. Amma in dai ka wuce ga wani aiki ka bar wanga na baya, to ba magana kuma wata shakka ta maido ka ga baya inda ka wuce a kama dambarwa, an wuce wurin. Kana fahimta na? Akwai qaidul fara. Misali, ka ce assalamu alaikum, sai ka ce wai na yi tahiya. A'a, ba yanzu an yi ta sallah, wannan zance babu shi. Ya addu'a ta shi ta hekka. Ka gane ko? Sababi la yabdulu shakkul yaqin, shakka ba ta bata yaqini. Ai baka sallame ba sai da ka samu yaqinin kayi sannan ka sallame, ko ba ka ba ne? To yanzu da ka sallame, abin da ya zo ma shakka ne, wancan yaqini ba. Fa inna zana la yughni. To in ka koma mai kamar ka kare ta ga aya ne. Ka gane magana? Saka mu a wannan wurin ba a waiwayawa. In rana ya faɗi sai kai shakka na yi la'asar ko ban yi ba, a ba wannan zance, shigar kanka. Amma kamin rana ta faɗi in kai shakkan ba kai la'asar ba, sai ka tsaya ka tantance. In ka tuna lalle ba kai ba, ka yi. An gane ko? Amma bayan la'asar ta dama rana na faɗuwa ba kai sallah ba. Da ka sai da rana ta faɗi sai shaidan ya zo ce maka kai ko kai sallah, ƙyale shi kawai sai har kanka. Ga kan tsaka ɓata maka lokaci. Kuna fahimta na? Sai wannan ka'idodi su rage Abubuwan da su Malikiya suka zo da shi a cikin sallah, wanda ya karanta kaza ya kaza ya kaza, kabliya da babu da wannan gaskiya. Kuma duk gyaran da za mu yi masalla na sujaddun da ake yi bayan sallah ake yin su, sai an sallame sallah sannan a yi su. Babu wani abu kamin an sallame sallah. To sai me? Ka ɗaga bakin ka kai magana.
Misalin wanda ya taɓa gawa, wankan da zai yi niyya akwai wani da zai karanta ko da ko da.
Yana magana akan wanda taɓa gawa, wankan wanda taɓa gawa. Na taɓa kuma gan shirin nan ko? In mutum ya mutu da mutuwa shi kamar a mai wanka, a gun maza ba Ahlul Bait ka taɓa shi sai ka yi wanka. Ko da hannu ne mai ƙashi, ɓangaren jiki mai ƙashi ya ɓalle, kai riƙe shi ka turbuɗe, to wanka ya kama ka. To wannan wanka malam niyya ce kawai za ka yi. Kuma mun faɗa cewa da wanka irin wannan, da wankan juma'a, da wankan janaba, da wankan haida, duk fuska su ɗaya ne. Mun karanta su nan malam, haka ne ko? Mun karanta su. Niyya ce kaɗai wanga wankan da zani na taɓa gawa ɗanyanta tana da zafi, ka gane ko? Ba a yi man wanka ba. So haka duk wanda ya taɓa gawa ba kamin a man wanka, shi ma sai ya yi wanka. Wannan sai mazhaba Ahlul Bait. Yawwa, to irin wannan taɓin da duk za a ko taɓe ta mala awwali, babu wannan. In dai an man wanka an wuce wuri, amma kamin wannan lokacin in ka taɓa ta sai ka yi wanka. Kuma har yau mu in ka kashe tsaka sai ka yi wanka. Wannan mazhaba Ahlul Bait ne. Masu abu da sai mi mu bar ku haka, ka ku ja mu kanku lokuta ba lokaci yana, ni ba gajiya zan yi da ku ba.
Sai abokina ya tambaya.
Ya ce mi?
Ya ce akwai tambaye ce me yasa ya ga muke
Oh, yana cewa in muna addu'a, idan soji ya ga babba ne, me yake yi? To mu muna itikadin muna da shugaba, imami yana nan ba mu gani ne, shine Imam Mahdi. Ba jira muka yi ba, haka yi bayyana shi muke jira, kuma muna jin yana nan, yana ji, yana rayuwa tare da mu, amma mu san shi ba. To shine bisa da aka ambace shi ijlalan, wani zai tashi tsaye, wani zai aza hannu a kai a matsayin sarawa da girmamawa. Shine kawai. Kun fahimci magana? Wagga addu'ar da muke yi ai ta neman faraji ce gare shi. To sau tun da ambaton shi ake yi, kamar sara maina muke yi. Baga soja in babba ne ya zo yake miƙe tsaye ya ɗaza hannu, to shine abin da muke yi. Kar ka ƙara, kar ka rage, ma'anan shi kenan. Kun fahimta ko? Me yasa muke rubewa da mai addu'a a sallolinmu? In ka mai addu'a, yana yi maka addu'a. To da kai kai makanka da shi shi maka, wace tafi? To shi sa muka zaɓi mu mai shi sai shi muna shi kenan. Kun gane? Aha. Komi in ka tambaye shi yana dalilinsa. Yawa. To akwai tambayoyin koko a tashi haka nan? To wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل.